Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 17. Ba ma su kaɗai ba, kowa jira yake ga shigowar Nawazuddin, amma shiru, bai shigo ba. Sai 10:30 am ya shigo, yana tafiya ta ƙasaita irin na manyan mutane. Kana ganin shi ko baka san wane ne ba, za ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Malamai ne ciki har da mai makarantar duk suka miƙe don girmama shi. Ɗalibai ganin malamin su sun miƙe yasa su ma suka miƙe. Sauran parents ma haka. Shi mai makarantar ne ya zo ya taro Daddy, ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Sannan ya masa jagoranci zuwa inda aka tanada domin shi. Kafin ya zauna ya buƙaci a bashi mic zai yi magana. Jiki na rawa MC ya bashi, aka kashe kiɗan da ke tashi sama-sama. Cikin nutsuwa da wannan zazzakar voice na shi ya yi sallama, ɗimbin al'umma da ke wajen suka amsa masa, sannan ya buɗe musu taro da addu'a da Turanci. Daga ƙarshe ya musu godiya ga karrama shin da suka yi, sannan ya buƙaci kowa ya zauna kamin shi ma ya zauna. Duk abin da ke faruwa akan idon Momi da Gwaggwani da sauran dubban al'umma waɗanda suka kalla live a TV, ciki har da abokan takarar Daddy. Mai makarantar ne ya amsa mic ɗin cikin girmamawa ya ce, "Ku tafa masa." Gaba ɗaya hall ɗin ya ɗauki tafi na kusan tsawon minti 2. Sannan mai makarantar ya yi godiya, ya gabatar da speech akan makarantar, ya gabatar da malaman makaranta gaba ɗaya. Sannan daga bisani ya nemi Daddy da ya ba ma student gift da award nasu. Amsa masa Daddy ya yi. Makarantar ya fara kiran student ɗaya bayan ɗaya suna zuwa amsar gift nasu da award. Da aka zo kan Rimsha, ita kaɗai award guda huɗu ta ci: best in Islamic Studies, best in English, best in Mathematics, sai best in Home Economics. Sannan aka bata wani medal na the person with the highest point. Daddy saboda murna sai da ya mata hawaye a cikin bainar jama'a. Ta ƙara so gabansa ta share masa hawaye ta ce, "Daddy, insha Allah we will keep making you proud." Murmushi yayi yana ƙoƙarin tsaida hawayensa. Jihan ta ƙara wajen cikin harshen Turanci ta ce, "Daddy, please stop crying." Ta faɗi kamar za ta yi kuka. Murmushi shi ne ya kubuce masa. Ya kaɗe su gaba ɗaya ya rungume ya ce, "I'm proud of you, my daughters. Allah ya yi wa rayuwarku albarka." Gaba ɗaya hall ɗin suka amsa da amin amin. Shi bai ma san yayi maganar da ƙarfi ba har suka ji. Miƙewa ya ciro cek a aljihunsa wanda already ya rubuta tun a gida, ya miƙa wa mai makarantar ya ce, "Gashi nan, sadakatu jariya, school fees ne na mutane 50 complete har su gama makarantar nan. Ku sanar da marasa ƙarfi da suke son 'ya'yansu su yi karatu ba su da halin biya musu, gashi nan na biya." Allahu akbar, Allahu akbar. Hall ɗin ya ɗauka kabbara. Mutuwar tsaye da na zaune. Manya-manyan masu kuɗi da suka zo taron domin 'ya'yansu suka yi, sun sha ruwan mamaki irin kyautan da Daddy yake. Baya jin ƙyashi ko kaɗan. Shi ko Daddy bai jira cewar kowa ba, ya ce su Rimsha su ɗauki stuffs ɗinsu su wuce gida. Haka ko aka yi, suka ɗauka suka nufi mota da sai sauri Daddy yake dan bai son jama'a su tsaida shi su ce za su yi hoto. Yana zuwa parking space ɗan sandan sa ya buɗe musu mota suka shiga. Da sauri ɗan sandan ya ja motar suka bar su kuɗin. Kaduna, unguwar Sarki. Hajiya Umayya na sume a tsaye, shi kuma Abba yana sume a kwance, har sai da Lami ta dawo daga kasuwa ta isko su a sume. Ihu ta fasa ta yi kan Hajiya tana kiran sunanta. Tana taɓa Hajiya, Hajiya ta zube ƙasa wanwar. Ƙara tsorata Lami ta yi, ta nufi fridge ta ɗauko ruwa, jikinta sai kyarma yake ta buɗe ruwan. Tsabar kiɗimewa da ta yi bata san lokacin da ta juya Hajiya ruwan gaba ɗaya a kanta ba. Ihu Hajiya ta fasa mai razana ƙwaƙwalwa tare da miƙiya zaune tana zazzaro ido kamar an tarar ɓera a tarko. Wage-wage ta fara yi kamar mai neman wani abu. Can idon ta ya sauka kan Abba da ke sume, cikin tsoro ta ce, "Ke Lami, me ya sami Alhaji? Yaushe ya dawo?" Ƙara zaro ido Lami ta yi. Murya na rawa ta ce, "Ni ma a nan na dawo na same ku kuna sume." Ƙara waro ido waje Hajiya ta yi, ta yi shiru tana ƙoƙarin tunano me ya faru, amma ta kasa tuna komai. Jiki ba ƙwari ta yunƙura tana son miƙewa, sai ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya mata nauyi sosai. Dafa kanta da ke sara mata kamar zai fashe ta yi, da ƙyar ta iya miƙewa tana faɗin, "Kawo min ruwa." Da sauri Lami ta miƙe ta ɗauko wani ruwa a firij ta dawo ta miƙa Hajiya. Amsar ruwan Hajiya ta yi tare da dukawa kusa da Abba, ta tarfo ruwan a hannunta ta shafa masa a face ɗin shi. Dogon numfashi ya ja tare da sauƙi a hankali. Ya waro idonsa waje ya fara bin saman da kallo kafin ya sako da idonsa kan face ɗin Hajiya. A hankali ya miƙe zaune yana kallon Hajiya. "Alhaji, yaushe ka dawo?" Hajiya ta tambaya tana zaro ido. Shiru yayi yana binta da kallo. "Alhaji, ka yi magana mana." Da ƙyar iya motsa bakinsa ya ce, "Hajiya, yaushe na dawo? Ba ina Abuja ba?" Tashin hankali, shiru Hajiya ta yi tana ƙoƙarin tunano yaushe Alhaji ya dawo. Amma ina, ta kasa tuna komai. Shi ma Alhaji shiru yayi yana ƙoƙarin tunano yaushe ya dawo, bayan shi dai ya san yana Abuja wajen meeting. To ya aka ya dawo gida? Almost 30 minutes sun yi shiru suna tunani, daga ƙarshe suka haƙura da ƙoƙarin tunano me ya faru da su. Haka suka miƙe suka wuce sama ransu cike da tunani. Haihuwa saman gadon Abba Hajiya ta yi, ta kwanta ta dafa kanta da ke tsananin sara mata kamar zai fashe. Shi kuma Abba ya ja kafarsa a hankali da ƙyar da ƙyar ya shiga toilet don yin wanka. A taƙaice dai, su Hajiya sun manta komai da ya faru, sun manta da abin da ya faru da Hajiya Zainab. Washington DC, Lot 33.
6 a.m. Sanye yake da shirt mai ɗan girma zuwa gwiwarsa sky blue, kyakkyawar cinyoyin nan nasa a waje, ga kyawawan gashi dark brown kwance a cinyar nasa daga sama har zuwa idon sahu na kafarsa. Jikinsa na sanye da farar riga mara nauyi mai ƙaramin hannu. Kyau iya kyau Tiger na da shi, kyakkyawan bature ne sosai, sai iskanci kala-kala. Ba kalan da bai iya ba, rashin mutunci cike fal a kansa. A hankali yake taka har ya haura saman gaba ɗaya, ya tura ƙofa ya shiga wani waje mai kama da ɗaki, sai dai gaba ɗaya wajen da glass aka yi shi. Kasan wajen kuma kyakkyawar grass carpet ne a wajen launin kore. Waje ne mai girman plot 1. An ƙawata wajen sosai, ga luntsuma-luntsumar kujerun hutawa, sannan ga injinan motsa jiki kala-kala a wajen. Da gani ka san wajen training ne. Ga injina da mashina kala-kala masu kyau da tsadar gaske. Wajen dai ba a cewa komai sai dai masha Allah. A hankali Michael ya ƙaraso cikin wajen, kusa da wani mashin na motsa hannun ya tsaya, yayin da wani matashi ke kwance a wajen yana ɗaga wasu ƙananan ƙarafuna. Kallon tsab Michael ya yi wa matashin kafin ya ce, "Good morning, photocopy." Ajiye ƙarafunan hannunsa guy ɗin ya yi tare da miƙewa zaune. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya yi wa'annan halittu. Guy ɗin nan kamanninsa ɗaya sak da Michael, ba abin da ya raba su sai ƙwayar ido da gashin kai. Michael gashin kansa dark brown ne, shi kuma guy ɗin nan kansa ya rina ta ya sanya mata colour ta dawo light brown mai kama da golden. Sai kuma ƙwayar idon Michael, ƙwayar idonsa light brown ne, shi kuma guy ɗin nan nashi a idon light ash ne masu kyau. Banda ido da gashi komai nasu iri ɗaya ne. Kallon tsab guy ɗin ya yi wa Michael kafin ya ce, "How are you doing this morning?" "I'm doing well," ya faɗa tare da wucewa ya nufi wajen motsa kafa. Har ya kai wajen sai kuma ya juyo yana faɗin, "James, yaushe Romeo zai dawo?" Komawa James sai ya kwanta ya ci gaba da daga karfen da yake yana faɗin, "I don't know, maybe this week." Shiru Michael ya yi ba tare da ya sake magana ba. Shi ma James shiru ya yi ba tare da ya sake magana ba, suka ci gaba da motsa jikin da suke. 7 a.m. dan ƙarerriyar gold watch da ke ɗaure a hannunsu ta yi ƙara lokaci guda alamar awa ɗaya ta ƙaru akan lokaci. Kallon juna suka yi, kusan a tare suka ajiye ƙarafunan hannunsu. Kowa ya sanya hannu yana ƙoƙarin kashe ƙarar watch ɗin. Dan ƙarerriyar gold watch ne mai bala'in kyau da tsada iri ɗaya, ba abin da ya raba watch ɗinsu. Ko ina za su je watch ɗin na hannunsu, ba sa rabuwa da shi sai dai in za su yi barci ko za su yi wanka shine suke cirewa. Tsaye da karar watch ɗin suka yi a tare, daidai lokacin jibga-jibgan bodyguard nasu guda huɗu suka shigo wajen, hannunsu ɗauke da plate masu ɗauke da cup na ruwan lemon wanda masu motsa jiki ya kamata su sha idan sun kammala motsa jikin nasu. Rabuwa bodyguard ɗin suka yi, biyu suka nufi wajen Michael, biyu kuma suka nufi James. Cikin girmamawa suka miƙa musu plate ɗin. Ba musu kowannensu ya sa hannu ya ɗauki cup ɗin suka kafa a ɗan ƙaramin bakin su. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shanye lemon ɗin tare da mai da cups ɗin saman plate da ke hannun bodyguard ɗin. Daman ka'idar motsa jikin kenan, shan one cup na lemon idan an kammala. Bayan bodyguard ɗin sun fice ne Michael ya kalli James ya ce, "Photocopy, zan je na shirya na wuce school yanzu." Ba tare da James ya kalli sa ba ya ce, "Ba zai dai ka daina ce min photocopy ba ko?" Miƙewa Michael yayi yana faɗin, "To ai kai photocopy na ne da gaske. Da ma aikin sojan kawai kai ma ka shiga, da ya fi ma yawon banzan da kake ɗin nan, kullum ga ka wajen fatin abokai. Ka gama school kana zaune." Shiru James ya yi ba tare da ya sake magana ba. Sai mamaki yake wai Michael ne yake ce masa wai yawon banza. To ba gwara shi ba ya samu ya kammala school ɗin, aiki ne dai kawai bai fara ba, kuma baya ra'ayin komai ne, hutu kawai yake son yi a gida shi kuma fa. Wucewa Michael ya yi ya fice daga wajen ya nufi bedroom nashi. A hankali shi ma James ɗin ya miƙe ya wuce nashi bedroom ɗin don ya je ya yi wanka. After some hours, James ya fito sanye da wandon jeans baki da t-shirt navy blue masu bala'in kyau da tsada. Sai kamshi yake zuba, kai tsaye parking space ya nufa, ya je ya shiga motarsa ƙirar Bugatti Centodieci ya tayar. Ko da ya zo fita parking space ɗin sai da wannan na'urar ta faɗi sunan motar da lambanta da kuma sunan wanda yake ce motar. Sannan gate ɗin parking space ɗin ta buɗe. James ya danna hancin motarsa waje. Yana fita ya saki kiɗa mai tashin kai yana kaɗa kansa yana tuƙi cikin kwanciyar hankali. Kai tsaye Medina Hotel ya wuce. Hon ɗaya ya yi a bakin gate ɗin, masu gadin wajen suka buɗe masa. Ya kutsa hancin motarsa a ciki ya nufi parking space. Yana kashe motar ba tare da ɓata lokaci ba ya fito tare da sanya facing cap a face nashi don kawai kowa ya gane sa, sannan ya shige cikin katafaren hotel ɗin. Manya-manyan alhazawan ƙasar ne a wajen sun yi cincirundo, shi kaɗai ake jira. Da ya iso gaba ɗaya sun zauna saman luntsuma-luntsumar sofan da ke cikin ɗakin hotel ɗin. Cikin taku irin na jaruman maza ya ƙaraso wajen, ya ƙara ɗora fuskar nan tasa tamau. Zama ya gefen wani jibgegen bature wadda da ka gansa kaga wadda naira ta zauna ma sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fara tattaunawa. Almost 40 minutes suka tattauna kafin daga bisani wannan jibgegen baturen ya jawo trolley da ke gefensa, ya buɗe zip ɗin, ya fito da wasu pistol gun ya fara rabawa mutanen da ke wajen. Kowannensu yana amsa ya yi godiya, amma da aka zo kan James ya ƙi ansa. Kallonsa baturen ya yi, tun kafin ya yi magana James ya yi saurin cewa, Ba zai yiwu na shiga gidanmu da gun ɗin nan ba. Idan na ce zan shiga da ita, to fa sai an kama ni, don gidanmu na da tsaro sosai. Jinjina kai baturen yayi kafin ya maida gun ɗin cikin akwatin ya ajiye, yana tunanin wai ma James ɗin waye ne, dan bai san asalin wane ne James ba, kawai harƙalla ta haɗa su. Cike da tunani faransa ya fito musu da wani abu kamar daskararren jini ne aka yayyanka. Kowannen su ya amsa da fara'a, amma banda James, shi fuska a ɗaure ya amsa. Kallon su baturen yayi, sannan ya ba su umarni akan su cinye abin. Ba musu suka sanya a bakin su suka cinye. Shiru ogan nasu yayi na 'yan wasu mintoci kafin ya ce za su iya tafiya, sai a zama na gaba kuma. Da sauri James ya miƙe kamar mara gaskiya ya bar wajen, ya nufi motarsa ya shiga ya bar hotel ɗin da gudun gaske. Abuja. Zaune Rumsha take saman sofa mai zaman mutum biyu a falon ƙasa. Ta yi shiru ta ƙura idonta akan makekiyar TV da ke kunne ana labarai akan wannan baturen. Da salama Daddy da Mom suka shigo falon, sai murmushi suke, kai da ganin su kasan suna cikin farin ciki da annashuwa. "Mai siha, ana kallon labarai akan TGA ne?" Cewar Daddy, yayi magana tare da zama kusa da ita. A hankali ta kwanto jikinsa tare da ɗago daradaran sleeping eyes nata cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, yau ba TGA nake kallo ba, na asalin nake kallo, GAR. Shi ne asalin General of the Army. R ɗin ko ban san ma'anarta ba." Shafa kanta yayi yana murmushi, zama Mom ta yi gefenta tana faɗin, "Ni Rimsha wallahi bana gane wa mutanen nan naki, yau ki ga wannan, gobe wannan, to shi kuma GAR ɗin waye shi?" Miƙewa ta yi zaune daga jikin Daddy cikin sauri ta ce, "Mom, GAR shine asalin jarumi na, ai shi ma TGA ɗin yana burge ni amma ba kamar GAR ba." Jinjina kai Mom ta yi ta ce, "Ni kam Rimsha ba abin da na gane game da wannan bayanin naki, ƙyale ni kawai mu je a kina son kallon TGA." Koma Rimsha ta yi ta kwanta jikin Daddy tana faɗin, "Ni ma Mom ba wani ganewa nake ba, suna rikita min ƙwaƙwalwa, sai yau na lura da mai light blue eyes ɗin nan da mai light ash eyes ɗin nan, ashe ba mutum ɗaya ba ne. Na gano haka ne ta sunansu. Mu kullum ba mu duba suna, kawai idan mun ga hoton shi kenan. Ban taɓa tunanin GAR su biyu ba ne sai yau, sun canza min kai sosai. Mai light ash ɗin idon nan shine TGA. Mai light blue idon kuma shine GAR, wato General of the Army kenan, kuma shine jarumina. Ban taɓa lura ba sai yau, suna kama over, idon su ne kawai ya bambanta su." Shi dai Daddy shiru yayi yana jin ta, amma ba wai dan ya fahimci zancen ba. Dan shi ba wani zama yake yana kallon labaran USA Armies ɗin nan ba. Ita dai Mom amsa mata kawai ta yi, amma ba wai dan ta gane kan zancen nata ba. Shiru gaba ɗayansu suka yi suka zuba a TV ido suna taya Rimsha kallo. While ita kuma Jihan tana ɗaki tana zuba wa Gwaggo shagwaɓa da iya shege. Kaduna. Abba da Hajiya Umayya sun manta komai da ya faru da su da rana a cikin gidan. Sosai abokan Abba ke kiransa a waya suna tambayar sa Alhaji Mustapha, sai dai ya ce musu tunda ya dawo ba su haɗu ba, domin kuwa tabbas babu abin da Abba da Hajiya suka iya tunawa. Shi Abba ma ya kasa tuna lokacin ma da ya kamo hanyar Kaduna, shi iya saninsa yana Abuja, bai sanya aka ya dawo ba. Kamar kullum, bayan sun gama cin abincin dare suka wuce bedroom na Abba don su kwanta. Da ƙyar Hajiya ta iya samu ta yi wanka saboda kasala da take ji, jikinta duk zafi yake mata kamar wanda aka wa mugun duka. A ɓangaren Abba shi ma hakan ne, gaba ɗaya jikinsa ciwo yake masa. Haka dai suka lallaɓa suka yi wanka tare da shirin barci suka kwanta. Cikin dare sai juyi suke, dukansu sun kasa barci. Dafa ciki Hajiya ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Abban Imran, yunwa nake ji sosai kamar zan mutu." Da mamaki ya miƙe ya kunna lamp na gefe da gefen gadon. Abin ya ɗaure masa kai, cikin kasalalliyar murya ya ce, "Hajiya, yunwa kuma?" Gyaɗa masa kai ta yi alamar e. Ya sha ruwan mamaki sosai dan ba su taɓa jin yunwan dare haka ba. A hankali ya koma ya kwanta yana faɗin, "Muna da sauran take away a falo ai, ki je ki ci, ni zan sha yogurt dan ni ma yunwa nake ji kuma ban son cin abinci da tsohon daren nan. Idan kin gama cin abincin naki taho min da L&Z yogurt mai sanyi guda ɗaya." To kawai Hajiya ta ce tare da sakowa daga gadon ta nufi falo. Ko da ta shigo falo, wutar falon a kashe, kai tsaye ta wuce wajen switch ta kunna wutar falon, nan take haske ya gauraya ko ina a cikin falon. Waro ido waje ta yi kamar idon ta zai fito waje ya faɗi ƙasa. Nan idon ta ya mata arba da tashin hankali da kwakwalwanta ba zai ɗauka ba. Jibga jibgan mutane su uku ne zaune saman sofa, jikinsu duk jini, idon nan nasu launin jini, ga fuskokinsu baƙaƙe irin abin tsoro. Wata 'yar kyakkyawan matashiyar yarinya ce zaune a tsakiyar falon tana fuskantar ƙofar falon, ta ba Hajiya baya, ta duƙar da kai ƙasa kamar tana cin wani abun. Cike da ruɗu da tashin hankali, murya na rawa Hajiya ta ce, "Ab ab Abula." Cikin sauri yarinyar ta ɗago tare da wa'annan dodon da ke zaune saman sofa. Tabbas Abula ce ke zaune tana cin namar mutane ɗanye. Idan Hajiya ya gane mata. Kai kallon ta Hajiya ta yi kan abin da Abula ke ci. Razanannen ihu Hajiya ta fasa ganin namar jikin mutum Abula ke ci. Sai lokacin Hajiya ta iya tuna abin da ya faru ɗazu, don kuwa naman jikin Zainab Abula ke ci. Hajiya na ƙoƙarin guduwa ta koma sama, idan ta ya sauka kan wasu dodannin da ke zaune saman kujerun tebur suna cin ɗanyen nama, ga face nasu abin tsoro.
Idon nan nasu kamar zai fito waje, ga launin idon jawur kamar jini, suna da ƙaton hanci kamar ƙofa, ga girman baki kamar masai, ga idon nan nasu manya-manya masu firgitar da ɗan adam. Ihu Hajiya ta kuma fasa kamar makoshinta zai fashe, amma ina, gaba ɗaya gidan ba wanda ya kawo mata ɗauki. A guje ta juya kamar za ta mutu ta koma bedroom ɗinsu. Tana shiga ta yi arba da wani tashin hankalin, don kuwa wa'annan dodannin ta gani suna tsere da Abba sun hana shi fita. Shi ma sai ihu yake, amma ba a iya jiyo sautin ihun nashi. Ga dai bakinsa na ihu, amma ba wanda ke jin komai. Tsabar tsorata Hajiya yanke jiki ta yi a wajen ta sume. Shi kuma Alhaji ya daɗe yana tsere da wa'annan sheɗanun dodannin, gashi sai zane su suke da wasu zabga-zabgan bulala ta bayansa. Duk ta inda ya gudu sai ya ji sun zabga masa wannan bulala mai baki biyu da ke hannunsu a tsakiyar bayansa. Sai ihu yake, amma ba mai iya ji. Gaba ɗaya gidan sai rugugi yake kamar tashin sautin gangan shedanu, amma ba mai iya jiyo rugugin sai Abba shi kaɗan shi. Dan Hajiya kam ta jima da sumewa. Tun Abba na iya gudun ceton ransa har ya kasa, ya zube a ƙasa a bakin toilet ya sume a wajen. Yana suma komai ya tsaya cak, dodannin suka ɓace, amma kafin su ɓace su da suka zana Hajiya wani ƙarfe a bayanta suka fasa mata baya, sai jini ke malala, sannan suka ɓace. Tashin hankalin da ba a saka masa rana, wai me ke faruwa gidan Abba ne? Mu je zuwa yanzu wasan zai fara. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Ku danna subscribe, ku yi mana like.